Mai girma kwamishina, ka gayyato Halilu Garba ya zo kafa da kafa mu zo, ka gayyato shi wannan Nazibi ya zo su zauna, ko su 100 ne su zauna, in faɗa su faɗa, ka tace abin da yake, ko a zo kafa da kafa mu je cikin kasuwa Sabon Gari in nuna ma wannan kwantina ta tsoho gwamnati. Babu wata kwantina wadda wannan sabon gwamnati ya je ajiye da zuma illa kashin wuta da shi wannan MD yake yi. Ba fa ina kare shi bane.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Halilu Garba Sauna Kawaji, shugaban masu sai da fiya-fiya na kasuwar Sabon Gari.
To me yake tafa da kai?
Abin da yake da wani karo da juna na wata ƙungiya ta matasa ta ƙananan 'yan kasuwa a kasuwar Sabon Gari, wanda sun zo nan gurinku sun bubbugi juna, wanda nake ganin farakuci ta faɗa musu, domin a cikin mai magana na farko ya yi jiba mota faɗo kanmu, inda yake maganar ƙofofin kasuwa a je a buɗe su ko kuma me aka yi ko kaza. To in bai sani ba ya sani. Idan mutum bai san, in baka san gari ba saurari daka. Ya kamata ya je ya, ni ba na cewa mutum ƙarya ke, amma rashin fahimta ta yi yawa, bai fahimci abin da yake tafiya ba kasuwar Sabon Gari. Da ya fahimta, ƙofofin da suke kasuwar Sabon Gari, MD biyu ne ba su toshe ƙofa ba, da MD farko Sa'idu Adama da kuma wannan MD bin Hussein, su yi ne waɗanda ba su toshe ƙofa ba. Amma duk MD da ka sani a gabana, na san wanda aka sayo da wurin ya toshe, na san kuma wanda ya dillancin, na san kuma lokacin GM ɗin ko general manager da ya sai da wannan gurin ko MD na sani.
Sai ba batun tarihi ba, magana ake ta abin da yake faruwa a yanzu.
To abin da yake faruwa, ai buge ai farraƙon ita ce ta kawo abin da ya kawo aka ce MD ya toshe ƙofa ko kuma MD ya yi kwantina. Na ji daɗin wannan tambaya da ka yi. Kwantina mai nasa tanda ne mai lahi ko mai bugata? Ai ba laifin gwala ba ne, laifin batur ne.
Kamar yaya?
Kamar yadda ka sani, duk abin da aka yi a kawo samun gari wannan asha a tsohuwar gwamnati aka yi. Ka tuna ni fa ni ne Halilu Garba Sauna Kawaji, shugaban populist na kasuwar Sabon Gari. Duk suko da aka yi da doki na aka yi suko a cikin kasuwar. Saboda haka duk abin da aka yi da mu aka yi. Kana gani in ka haska ni ka san cewa wannan da shi aka ni populist ni na tafo da dokin ta a guje, sai da muka shekara 7 muna suka 7 da wata 7 haka muka sauka.
Baba Halilu, kana ƙoƙarin ka ce fa gwamnatin ba ita ce ta haddasa duk wa'annan sai da
Wannan shine yawa, shine babban korafin da nake da shi a mai girma kwamishina. Na ji daɗi da shi wannan Nazibi yake kama sunan kwamishina, yake kama sunan kwamishina, yake kama sunan MD na KNUPDA. Na ji daɗi, domin abin da sa na ji daɗi, mai girma kwamishina, ka gayyato Halilu Garba ya zo kafa da kafa mu zo, ka gayyato shi wannan Nazibi ya zo su zauna, ko su 100 ne su zauna, in faɗa su faɗa, ka tace abin da yake, ko a zo kafa da kafa mu je cikin kasuwa Sabon Gari in nuna ma wannan kwantina ta tsoho gwamnati. Babu wata kwantina wadda wannan sabon gwamnati ya je ajiye da zuma illa kashin wuta da shi wannan MD yake yi. Ba fa ina kare shi bane.
To amma duk da haka ai shi dama ya ce ba cewa ya yi a wannan lokacin aka yi ba, amma me yasa da aka tabbatar da cewa ba a kan ka'ida suke ba, ba a yi ƙoƙari a matsayinsa na MD an dakatar da su ba, sai aka ga an ci gaba da su? Har magana ma ake ta an saka kuɗi, shi ya bada kuɗi a asusu, sannan aka sa mai kuɗi a cikin
To ai gaji tasha kenan. Me ya kawo magana kuɗi akan magana kuɗi? Caca muke yi Sabon Gari, yan caca ne, yan kasuwa ne. Me ya kawo magana kuɗi? Ai doka ce wannan magana, ai ba da uzu billahi, ai ba a magana. Me kai ɗan kasuwa ya sa kuɗi a ga magana caca? Dan da ake yi ko bal ko me?
Kuɗin da aka biya na kwantena ake magana, kuma a yanzu ake biyan wannan kuɗin.
To a kuɗin da aka biya na kwantina, mutanen da aka zo aka ƙwace ma guri, wannan guri inda aka gina na 'yan nama ne, na 'yan tumatir ne, na 'yan kwale-kwale ne, aka ƙwace aka mai masu. Kaga ɗan jarida, abin da nake son ka duba, in ka san kasuwar Sabon Gari ka sani tambayar da za ka yi min. In baka san wannan 'yan kura An yi kes da shi wannan wanda yake da gida a Yankura, su sun sani, Ɗan Ladi Sankara. Gidansa shari'a aka yi, kwaci gurinsa, gaban gidansa aka gine, ya kwaci gidansa. Wannan me laifin 'yan nama dan sun kai ƙara akan haƙƙinsu? Kai mutum ƙara laifi ne? Kuma ƙara, ai gwamnati tana gadon ƙara, tana gadon dukiya, tana gadon bashi. Ya za ka ce yara an cutar da su, sun zo to an ɗauki kwantina an ba mutum, an kore mu fa da kaga da mu fa aka zauna aka yi mitin na kafin a yi wannan gine-gine. Shi in bai sani bai sani. Mu bakwai muka zauna a cikin ɗaki aka rufe, kamar yadda ka rufe ɗakin nan muke magana da kai. Aka rufe mu da shugaban amata na wannan lokaci, Ado Bilyaminu. Muka zauna baffa da shi da MD Uba Zubairu, aka zauna aka ce mu yi announcement. Ni Halilu Garba ni ne announcement, duk gefen kasu samun gari ya tashi. Aka zo aka ruguje, aka rushe, har masallatai an make. Masallaci wajen bakwai aka rushe akan titin Murtala Muhammad. Amma wannan mutum bai zo ya magana ba, sai wannan yake magana. Ba ɗan Kwankwasiya ba ne, ɗan kunna wuta ne. Ba ina jin Ganduje ya tsaya in can yake ya tsaya, amma bai dace ya zo yana irin wannan ba. Gashi farraku ta kama su, alhamdulillahi, shi da ɗan uwan suna cin naman juna. Ashe kaji ma da kansu shi ya faɗa cewa MD ya kira su a lokacin da suka ƙin biyan gwamnati abin da ake biya. Ya wannan MD ya janye wannan ƙari da aka ya janye wannan revenue allocation, ya kirawo su, su da suke su san ashe buƙatar su. Wannan fa faɗa fa da ake ba ana faɗa ba ne akan maganar kwantina ko a fito ƙarra'awa mutane bayani, magana ake akan milki. Yanda Ubangiji ya ba MD wannan milki, su suke suna da wanda suka turo su su zo a kwaci. Ai ba haka kwatan mulki ba. Dan an gaya mu kwamishina, kwamishina ai ya san abin da yake yi.
Amma baba, ai ni a tunani na zuwa kai ka daidaita tsakanin ɓangarorin guda biyu da kuma sasanta su da kuma kawo yadda za a yi warware wannan.
A to ai daidaito yanzu in ka ko duk mutumin da ya koyo jaki cikin tukane, me zai yi? Shi fa yake magana akan ƙofa. Ni fa duk gaba ɗaya a ƙofa ne rawa ta take. ‘'Ya'yana guda bakwai da jikoki suna da a ƙofar yan fiya biya suke. Ka zo ka ce a toshe ƙofa ko ami ka gayyato ka nafda tana sa mutane wani abu, wani jan fenti yana nan. Ashe shi wannan mutum, akwai wani mutum da aka gayyato daga Kanabda ya shigo kasuwar ba da izinin shi MD na Kanabda yake yi ba, ba kuma da izinin ita hukumar kasuwa ba. Mun bi sawu mun bi abin, ba gaskiya ba ne. Ba cewa mutum ƙarya ne, amma ba gaskiya ba ne. Ya zo yana son ya haddasa husuma a cikin kasuwan garin. Yanzu laya Allah, abin da wannan mai girma gwamna yake wa 'yan kasuwa, baka zo kai yaba ba, sai ka zo ka ɗauko wata magana na a zo wa baya kwantina. To kwantina inda aka sata ai halal ne a sata. Duk mutumin da ya sai wannan guri inda 'yan nama suke, ya sai kate, ya sai takardar tsire, domin gurin su ne. In dai ana yin gaskiya da mu aka yi mitin aka ce za a gina shi sama ƙasa ruwa sama kuɗi. Ƙasa duk za a sa ƙananan 'yan kasuwa, sama kuma za a gina kai har cewa kai za a yi filin parking ɗin a sama. In ka zo ka hau da motar ka a gurin kasa. Abin da aka yi kenan gabana gurin aka yi. Ni jagoranci
kuma yanzu an koma ana siyar da wajen.
Ba sayarwa ba, wanda komi baki na iya yi. Wanda ya ce ma an sai mai shi zan in an sayar, ka je ka kalli inda aka ɗauki 'yan naman aka kai can kasuwar da yake magana ba filin parking. Dan mi bai yi magana ba akan wannan filin parking? Me isa suwa aka kawo? Ai wannan masu tumatur da yan kwalkwal su aka yi a wannan guri. Ka je ga gurin in ya rayu. Sannan aka ɗauki rabin su aka kai New Road, aka aje wurin da ake tashin bama bamai. Lokacin da ban fita New Road, mutum nawa ya mutu a gurin? An kai mutane tsofi iri na wanda ko koro ka aka yi ba za ka tsaya a kashe ka a gurin da ka gudu. Shi bai san yayi magana akan wannan ba, yana magana kuma sannan ya tsallake wannan ta biyu da ya dawo yake magana wani fili na Murtala Muhammad, wai an ba yan adaidaita sahu. Ai duk abin da Allah zai yi wa adaidaita sahu ya yi masu. Duk abin da mulki wani wannan gwamna yi wa adaidaita sahu ya yi, tun da ya cire masu tallafin ₦100 ko ran Lahadi ne sai su biya. Kuma da kansu ji suna ta godiya. Yan adaidaita sahu ke tura kuma adaidaita sahu da yake magana, kaso 90 cikin 100 na 'yan kasuwa ne. Wannan guri da yake magana da mai shi ya ce wa an yi cinkoso, to sai yake a zo a ɗakin mutanen da suke wurin su watse, kamar yadda wata tsohon gwamnati ta yi. Tun daga yan alluna, in ka san area code, tun daga nan habbata aka tashi mutane.
Ka je ka ga miliyoyin mutane da suke gurin suke cin abinci kullum, suna wa mai girma gwamna Allah sanya alheri da sauran makarraban gwamnati ana yi, ba irin waccan bace. Mu da mu aka yi, ni kuma in na ci kashi a zo a sa in aman tsoka in ko abin da aka bani a zo a faɗa.
Anya Mai kallon mu da sauraron mu ba zai ce ka zo ne don ka kare MD ba, bisa wannan ɓangare ɗaya kawai kake karewa?
To in kare MD, to MD ina jin mutum sai ya dake ka zaka dake shi. Ni mi MD nan fa ni wanda yake to wai ina zuwa MD ɗin nan da ka sani ya zo cikin kasu Sabon Gari da ana da diroruka, ka je kaso ka gani akwai diroruka kowane layi an ajiye, in ka zo shara ka zuba. Ina jin sai ya ce wai babu, wai yan shara suke ko shara ya sa to ya zo. Ni ai shi nake son ya zo, mai girma kwamishina ya kirawo mu, gani gashi. Ni in an ce ba daidai ba ne a kai ni kotu in ɗauki Ƙur'ani in rantse. Abinda akwai ma shugaban dattawa na kaso Sabon Gari, Alhaji Ibrahim ɗan yaro, kafarsa kafarsa aka zo aka kaddama wani ya zo ma ya duba ya ga aikin ana yi ko ba a yi, ya yi godiya ya sa albarka. Shi ya fi Alhaji Ibrahim ɗan yaro dattijo ne fa. Kwamishina ya kafa su wajen 40 aka kafa a kasu Sabon Gari domin su kula da irin wannan fitinar. Don haka shi Alhaji Ibrahim ɗan da ya ji wannan maganar, wallahi da ya kashe ta. Ni abin da ya sa kaga na fito ba na kare kowane ɓangare, a'a, taɓo ni aka yi, an daki tsohuwar katanga ta tsage, ni kuma ina jikinta kar ta danne ni da danne 'ya'yana. Ƙofa yake magana.
To wai abin da nake so in sani shine wai ƙananun ƙofofi da ya ce a rufe, shin a buɗe suke a yanzu a kasuwar Sabon Gari ko ƙwaya?
In ya san waɗanda suka rufe, shine nace da a zo a tafi da ni in nuna wannan MD ne ya toshe ta, wannan MD ne ya toshe ta, wannan MD ne ta har ƙarshe. Amma ba zan nuna ma ta wannan MD ba, ba zan nuna ma ta Sa'idu da Cijo Adama ba, ba zan nuna ma ba. Amma wannan guda biyu su kawai ba zan iya rantsewa akan su ba. Amma kowane MD da aka yi, in ban da wannan guda biyu sun toshe ƙofa. Kuma toshe ƙofa buɗe ta alheri ne ko sharri ne yanzu?
Menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, mai girma kwamishina ne yake roƙonsa dan Allah dan Annabi ya daure ya kirawo mu, ya ji kowane ɓangare, domin wannan magana da ake nan kuɗi ake ci, amma dai can zama za mu yi a gurinsa. In za mu kai awa 3 muna yi ba wani abin nan. Ni in faɗi duk abin da nake son in faɗa su faɗa. Mai girma kwamishina na sani mai adalci ne, mutumin kirki ne, ya tsaya ya duba ya auna a sakeli ya ga ina ne wane ne gaskiya. Ni na yadda na yi populist, duk abin da aka zo aka ce ƙarya ne a kai ni kotun ɗauka na rantse, ko kuma mutum ya rantse ce shi ba shi yayi ba. Akwai miyagu an suka yi gwamnatin sun tafi, suna nan, babu wanda ya mutu. Akwai mutum huɗu zan dawo in zayyana su a wani lokaci. Duk wanda sake zuwa ya mai da martani akan wannan mutum huɗu sai na zo na faɗe su, kuma zan zo in sa a kamo ni, a kamo su, su zo su yi magana, a kai mu Bompai, kowa ya yi magana, daga nan a tura mu wajen alkali. In za a kai mu wajen alkali, a kai mu alkalin musulunci inda ake rantsewa. In ka rantse ba gaskiya ka san matsayinka, in kuma mutum ya rantse da gaskiya san matsayinsa, da ya samu.